هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك
Wannan wata na Shawwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya daidai da nawa? 4 ga watan 3 ga watan April, miladiya 2024, domin fara karatu cikin wannan littafi mai albarka mai suna Hayatul Islam fi ma'arifati sifatillahi azza wa jal wa sifati rasulihi al'azam sallallahu alaihi wa sallama, wanda littafi ne wanda ya mai suna, mai littafi ya mai suna da Hayatul Islam, cikin sanin sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala da sifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To, kamar yadda shi mai littafin dai na yi yadda zan yi, amma ban samu cikakken tarjaman shi ba, amma dai ya tabbata cewa littafin ya kammala rubuta littafin nashi ne a raudan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ya kammala rubutun littafin ne a shekara ta 1321 da hijira. Yau zai kama nawa kenan? 1321. Muka ɗauki 80 can ga 45, 125, sai mu cire ɗaya. Da rubuta littafin zai kama shekara 124 kenan. To, littafi ne ƙarami, amma kuma wanda yake cike da abubuwan amfanuwa da dama, wanda idan mutum ya san shi zai zamanto ya san abubuwan da bai zai zamanto taƙalidi yake yi ba, ba zai ga na ga ana yi ba ne ya yi, zai zamanto yana yin abu da dalili, saboda in ya kawo abu sai ya kawo dalili na hankali, sai kuma ya kawo dalili na naƙali. Shine nan dalili cikin littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. To, dalili na aƙaliya da dalili na naƙaliya kenan. To, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, kuma ya amfanar da mu da abin da yake cikinsa. Littafi ne wanda yake karantar da tauhidi, sannan kuma ya yi shi a bisa tsari ne na tambaya da amsa domin ɗalibai irinmu. Ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar yadda ya zamanto a al'adance, ko kuma ya zamanto hakan, duk abin da mutum zai fara shi zai fara da bismillah ɗin nan, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk aikin da aka fara shi ba tare da an ambaci sunan Allah ba, to yana zama mai yankakken albarka. To shine ya fara da inna dina inda Allahil islam alƙiyama. To shi fa abin da kawai Allah ya sani ga bayi, matsayi na addini shine addinin musulunci. Inna dina inda Allahil islam. To shine a wani wajen ma Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda yayi wani addini, ya nemi wani addini wanda ba addinin musulunci ba, to falan yuqbala minhu, ba za a karɓan masa ba, wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ranar lahira zai kasance daga cikin masu nadama. To, su'al, tambaya, ya ce ma huwa din, menene addini? Addini dai da muke ji, addinin nan menene addini? A matsayinka na musulmi baligi, menene addini? Jawab, amsa: addinu, shi addini, Huwa ma shara'ahu Allah, shine abin da Allah ya shar'anta, ala lisani nabiyihi min al-ahkam. Shine abin da Allah ya shar'anta a bisa halshen annabinsa na hukunce-hukunce. Hukuncin a yi kaza, kar a yi kaza, in abu kaza ya faru ga hukuncin shi. A wajen wa muka ji? A gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine ya gaya mana kama ma'rifati sifatillahi, kaman sanin sifofin Allah maɗaukakin sarki. A gurin ma'aikin Allah ne muka san Allah tabaraka wa ta'ala, siffan alƙudratu, iko ta tabbata ga Allah, nufi ya tabbata ga Allah, mulki ya tabbata ga Allah, duka da sauran waɗannan. Wassalati, da kuma sanin sallah, hukunce-hukuncen mene? Sallah. Wazzakati, da zakka. To a nan mene yake tabbatar mana? Addinin Musulunci gaba ɗayan shi, duka addini ba zai yiwu ba sai da mene? Sai da ilimi. Su'al, tambaya: ma hiya umuruddin? Menene al'amuran addini? Dan ban carbin nan. Menene al'amuran addini? Ai alamatu wujudihi, ai alamomin samuwan addini. Idan aka ce wannan addini ne, baya tabbata sai da waɗannan abubuwan da za a ambato mana. Jawab, amsa: umuruddini arba'atun, al'amuran addini guda huɗu ne, wanda idan aka samu ɗaya to ana jiran ka sai an samu guda nawa? Guda uku sun cika huɗun nan, sannan addini ya samu ya tabbata a gurinka. Na farko shine sihhatul aqdi, ingancin ƙudiri. Ingancin ƙudiri. Duk da sai ɗauka ɗaya bayan ɗaya ma ya mana bayani. Wasidiqul qasdi, da gaskiyar nufi. Wal wafa'u bil ahdi, da cika alƙawari. Wajtinabul haddi, da nisantan iyaka. Su'al, tambaya: ma ma'ana sihhatil aqdi? To idan aka ce sihhatil aqdi, menene ma'anan ingancin ƙudiri? Jawab, amsa: ma'anahu, ma'anansa, aljazmu bi aqaidi ahli sunnati, shine riƙo na yankewa, riƙo da ƙudirce-ƙudirce na ahli sunna. Da a ce karatun muna yin shi ne ya faɗi, to da sai mu bayanin in aka ce ahli sunna me ake nufi. Amma za mu ajiye shi wata ran, saboda in muka shiga sai kuma mu manta karatun inda muke. Gara mu tafi da shi a hankali a hankali. To shine riƙo na yankewa bi maqaidi ahli sunnati, na bi aqaidi ahli sunna, na ƙudurce ƙudurce na ahli sunna. Su'al, tambaya, waɗanda a cikin haƙƙinsu ne nan Abdurrahman al-Akhdari ya ce idan abu ya shige maka duhu, to ga yanda za ka yi, su za ka tambaya su saka a tafarki. Su'al, tambaya: ma ma'ana sidiqil qasdi? Menene ma'anan gaskiyan nufi? Jawab, amsa: ma'anahu, ma'anansa, al'ibadatu bin niyyati, shine nan yin ibada da niyya, wal amalu bil ikhlasi, da kuma yin aiki da mene? Ikhlasi, ya zamanto Allah aka nufa da wannan al'amarin. Mun ji nawa kenan? Biyu. Su'al, tambaya: ma ma'anar wafa'i bil ahdi? Menene ma'anan cika alƙawari? Jawab, amsa: ma'anahu, duk wani ɗan adam yana da alƙawari tsakanin shi da Allah. To wannan alƙawarin shine imtithalu ma amara Allah bihi, shine yin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya umarni da a yi shi. Shine mene? Cika alƙawari.
Domin ai Allah Tabaraka wa ta'ala duk da ya tara mu ma yake tambayan mu yaya a alamin zarri, kowa shiru yayi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce bala anta rabbuna. Ya Ubangiji, kai ne Ubangijinmu. Kuma za mu ji haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra, duk wani yaro ana haifan shi ne akan fitra ta addinin Allah, illa anna abawahu yuhawwidanihi aw yumajjisani aw yunassirani, sai dai iyayen shi su zama da shi ba yahude, iyayen shi su zama da shi ba nasare, haka, ko kuma su zama da shi yahudu ko ba nasare. To imtithalu ma amara Allah bihi, wannan shine nan mene? Alwafa'u bil ahad. Sai na hudun shine ma ma'anar tinabul haddi, menene ma'anar nisantan iyaka? Ai Allah yana da iyaka ko? Kowa ma zaka ga yana da iyaka, har ɗan yaro yana da iyaka. To yanzu yaro mai shan mama ma iyakan shi shine lokacin shan nonon shi yayi a ƙi bashi, ai dole zai tada bala'i, a ji rigima kuwa. To kowa na da iyaka, in mai gida ne yana da iyakan da ba za a tsallaka ba, in wane yana da iyaka ƙannin shi ba za su tsallaka mai ba. To ballanta ne Allah ya ga a cikin Alƙur'ani tilka hududullahi fala ta'taduha, iyakokin Allah ne kada ku ƙetara su. A wani gurin kuma wa tilka hududullahi fala taqrabuha ma, iyakokin Allah kada kuma ku kusance su, ballanta ne ku mene ku aikata. To waɗannan ɗaya daga cikin abubuwa guda huɗun nan, idan aka ce gashi an samu uku a tare da kai, ɗaya ba a same shi ba, to fa addini bai tabbata ba. Sai waɗannan abubuwan guda huɗu sun cika. Na farko shine nan gaskiyan ƙuduri. Menene gaskiyan ƙudurin nan? Shine lokacin da ka furta kalmar musulunci, ita ce mene? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ko? Lokacin da ka ce la ilaha, ka kore kowa, ka kore komai, ka tafiyar da komai, babu wani abin bauta, kwata-kwata babu wani abin bauta, sai ka tabbatar illallahu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ko? Sannan sai kuma ka ce mene? Muhammadun Rasulullah. Domin ka faɗa na farkon baka faɗa na biyun ba, baka fa zama musulmi ba. In ka faɗa na biyun baka faɗa na farkon ba, shi ma haka. Kuma za mu je ko a gaba ne nake ganin sai ka jera su a yanda suke a haka nan, ka faɗa na farkon sannan ka faɗa na biyun haka. To amma abin lura a nan, ai akwai inda suka furta tan a baki, amma kuma a zuciyansu ba haka ba ne ko? Kaman su wane? Munafukai. Wa idza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un ko? Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. To nan in sun zo su ce ai mun shaida, mun tabbatar kai manzon Allah ne, suke gaya mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sun faɗa da baki ba, to amma a zuciyarsu fa ba haka ba ne, saboda ba haka ba ne. To wannan ya zamanto a bakin da kuma a zuciyan shine nan mene? Sihhatul aqdi kenan. In ka faɗa a baki mutane duk za a yarda da kai, amma a cikin ai Allah ne shi ya sani ko? To sannan sai mene? Sai sidiqul qasdi. Abinda mutum zai yi shi sai ya nufi Allah da baraka wa ta'ala da wannan al'amarin da ƙasƙantar da kai domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi wannan aikin. Na biyun nan shine cika alƙawari. Wani alƙawari? Shine nan isar da duk abin da manzon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a aikata ta harshen manzonsa. Na hudun shine na ijtinabul haddi. Duk abin da Allah ya ce kada a yi, to shi sai ka hane shi. Sai an samu abubuwa guda hudun nan sannan mene? Addini ya tabbata a gare ka. Shine ma'ana wutar kuma na Allahu anhu, ma'anansa shine barin abin da Allah ya hana. Su'al, tambaya: